Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Zango na biyu, darasi na ɗaya. Mun kira wannan karatun namu da zango na biyu ne saboda idan ba a manta ba, a darasin baya mun yi ad-dama'ir, wato pronouns, wakilan suna. Kuma wakilan sunan nan mun yi su dama'irul munfasila ne, wato wakilan suna masu zaman kansu da kansu. Sannan muna da takwarorinsu, wato wakilan suna wa'anda ba sa iya ba da ma'ana da karan kansu sai an haɗa su da wata kalma. Shi ne muke so mu yi a wannan darasin tare da sanya su a cikin jumla kamar haka. Muna da ana. Ana wakilin suna ne mai zaman kansa da kansa, ta yadda ana faɗinsa ma'anarsa za ta fito ƙarara, wato ni. Idan aka ce ana, ana nufin ni. Wanda takwararta kuma a cikin dama'irai wanda ba sa iya zama kansu da kansu sai an haɗa su da wata kalma shine tu, wato ta'un dhamma tu. Shi wannan mazaunin ana yake shi ma, amma kuma damiri ne wanda baya zaman kansa da kansa sai an haɗa shi da wani. Misali, zahaba. Kalmar zahaba tana nufin ya tafi, wanda baya nan kenan. To yanzu wannan kalmar idan ina so in mai da ita ni, kamar in ce na tafi, ya zan yi? Bayanin da muke so mu yi a wannan darasin kenan. Don haka sai ka ce zahabtu, zahabtu. Kaga ba'un ɗin ƙarshe fataha ke gare ta, sai ka mai da ta mai sukun, sannan sai ka ƙara mata wannan damiri muttasil, wato na tu kenan, wanda ke nuna alaman ni. Dan haka idan ka haɗa sai ya baka zahabtu, zahabtu, wato na tafi, ni mai magana kenan. Ga kuma misalansu a cikin jumla kamar haka. Zahabtu, I went, na tafi. Zahabtu ila al-mustashfa, I went to the hospital. Na tafi asibiti. Kun ga kalmar nan mun zo da ita ita kaɗai, sannan kuma muka sanya ta a cikin jumla ta yadda za mu yi saurin fahimta. Ga misali na gaba. Dakhaltu, I entered, na shiga. Dakhaltu albaita, I entered the house. Na shiga gida. Kun ga ita ma wannan kalmar ta zo ita kaɗai da take nuna ni mai magana, sannan kuma mun sanya ta a cikin jumla, ma'ana ga irin yadda mutum zai sa ta a cikin jumla don ta ba da ma'ana yadda ya kamata. Ga misali na gaba. Sharibtu, I drank, na sha. Sharibtu shaya, I drank the tea. Na sha shayi. Kun ga ita ma wannan kalmar dai har ila yau tana nuni ne zuwa ga ni da nake magana. Ga misali na gaba. Nimtu, I slept, na yi bacci. Nimtu ala sariri, I slept on the bed. Na yi bacci a kan gado. Kun ga har ila yau ita ma wannan kalmar tana nuni ne zuwa ga ni mai magana. Ga ta ita kaɗai, sannan kuma muka sanya ta a cikin jumla don ta ba da ma'ana. To darasinmu na yau abin da ke nuna mana kenan a taƙaice. Da haka dukkan kalmar da kake so ka juya ta ta zama kai ne ka yi ta, to ga salon da za ka yi mata. Harafin ƙarshe sai ka ɗaure shi ka mai da shi sukun, sannan sai ka ƙara mata wannan ta'un dhamma da take nuni zuwa ga kai, wanda take da ma'anar damiri muttasili, wato damiri wanda baya zaman kansa da kansa sai an haɗa shi da wata kalma.
Allah ya samu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp wanda ya danganci Ƙur'ani, huruf, hadisi, fiƙihu da dai sauransu, a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.